Akwai wani bidiyo wanda yake yawo a social media na wani yaro mai suna Abdullahi Umar Radda, wanda a cikin bidiyonsa ya yi ikirarin cewa ya yi aiki a ƙarƙashin Malam Abu Ammar, kwamandan Hizba na jihar Katsina. Ni mai magana, cikakken sunana Dr. Aminu Uthman Abu Ammar. Ni ne Abu Ammar ɗin da ya ikirarin ya yi aiki a ƙarƙashina, har ya riƙe wani yanki kamar yadda ya faɗa, kuma ya zauna a ƙarƙashin Hizba ko tsarewa a wurin Hizba kamar yadda ya ce, saboda ya zama Kirista muka tsare shi wata 6. Babu shakka abinda wannan yaro ya faɗa ba gaskiya ba ne. Ba mu aji mutum a wannan unit na rehabilitation sai da consent na iyayen shi. Ko da mu muka kamo shi, sai mun nemo iyaye mu ba su shawarar cewa wannan yaro ya kamata ya zauna under rehabilitation unit na Hizba, saboda muna sa ran abubuwan da za a yi mashi na gyara kwakwalwar shi da gyara tunanin shi ya sa ya bar waɗancan munanan ɗabi'u. Wannan bayanin da muka yi da mahaifiyarsa kenan, muka gaya mata wannan, kuma ce dama dalilin da yasa ta kawo shi kenan. Aka zo aka kawo wannan yaro, wanda insha Allahu ta'ala zan haɗa muku attaching ɗin bidiyon shi a wannan bidiyon nawa, wanda za ku ga inda yake bayani da kan shi dalilin kawo shi ofishin Hizba, an kawo shi ne saboda yana shaye-shaye da sace-sace. Da bakin shi ya faɗi wannan.
Abdullahi Umar Radda.
Abdullahi Umar Rada'a. Da kai ko ɗan gidan su gwamna ne? Eh?
Daidai dangantaka.
Akwai dangantaka? To masha Allah. Kai menene kake yi ne wanda iyayenka suka ga cewa ya kamata su miƙo ka nan wurin hukumar Hizba?
Gaskiya ina yin shaye-shaye ne.
Da me kuma?
Ina kuma buga result fake.
Ok, fake result. Amma yanzu sakamakon zaman da kai a nan, menene ka fahimta da irin ɗabi'un da kake yi, kyansu ko rashin kyansu?
Na fahimta da yawa, na fahimci rashin kyansu.
Na'am.
Na fahimci irin kuskuren kuma da na aikata a baya.
Na'am.
Saɓanin irin yadda abun bai zama mara riba ba.
Masha Allah. Babu riba a cikin ta ko?
Gaskiya ne.
Mu kuma za mu jajirce mu mai da hankali da ƙarfin ikon Allah wajen ƙoƙarin mu ga tarbiyyar ku an yi restoring ɗin shi, sannan kun fahimci mahimmancin iyaye, musamman uwa da uba a rayuwa, wanda bayacin Allah da manzonsa wanda ya fi cancanta a biyayya to uwaye ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda haka muna ta fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shirya da mu. Kuma wani irin nadama kai yanzu misali, wanda idan mahaifiyarka ko mahaifinka ko kuma wasu 'yan uwanka za ka iya neman alfarma a gare su da sunan cewa wannan yanzu abu ya zama bygone, ma'ana an wuce shi, da izinin Allah ba za a sake irin wannan ɗabi'a ba?
Eh, gaskiya ne. Ina sa ran yin tawbatan nasuha.
To za a yi tuba mai inganci.
Eh, insha Allah. Kuma annadama alama fata wani ya ta Allah ya uda ila zambi.
Masha ah, ya shi mutumin da ya yi masha Allah. Eh?
Eh, an sanar da mu duk mun san abin da muka fahimta iya bakin gwargwado. Kuma ina ƙara sanar da su cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum Da waɗanda kuka yi imani, ku tseratar da kanku da waɗanda kuke tare daga shiga wuta.
Masha Allah. nara.
Ina kuma ƙara sanar da su cewa ina tunatar da mu baki ɗaya wallahu aqibatu lil muttaqin.
Masha Allah.
Ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah.
Masha Allah.
Ina roƙon arziki da alfarma, inna Allah ma'a sabirin, Allah ma yana son mutum mai haƙuri.
Gaskiya ne.
Su yi haƙuri su sake jaraba ni, insha Allah hakan ba ta sake faruwa. Na fahimta yanzu, na gane kusa kurakuran da na aikata a baya.
Masha Allah. Masha Allah. To Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya.
Amin amin.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه وقتفى أثره إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraro, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A da farko ina godiya ga Allah ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa da tsarawarsa subhanahu wa ta'ala ya tsara a irin wannan lokaci zan yi abin da Hausawa suke ce ma tankaɗe da rairaya, ko kuma Warwarewar bayani. Akwai wani bidiyo wanda yake yawo a social media na wani yaro mai suna Abdullahi Umar Radda, wanda a cikin bidiyonsa ya yi ikirarin cewa ya yi aiki a ƙarƙashin Malam Abu Ammar, kwamandan Hizba na jihar Katsina. Ni mai magana, cikakken sunana Dr. Aminu Uthman Abu Ammar. Ni ne Abu Ammar ɗin da ya ikirarin ya yi aiki a ƙarƙashina, har ya riƙe wani yanki kamar yadda ya faɗa, kuma ya zauna a ƙarƙashin Hizba ko tsarewa a wurin Hizba kamar yadda ya ce, saboda ya zama Kirista muka tsare shi wata 6. Babu shakka abinda wannan yaro ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ya yi kuma ya faɗi son zuciyarsa. Zahirin abin da ya faru, ‘yan uwa, mahaifiyar wannan yaro ita ce wadda ta zo wannan ofis namu na Hizba mai albarka na jihar Katsina. Ta kawo mana ƙorafi na cewa wannan yaro, na farko tana tuhumarsa da shaye-shaye, na biyu tana tuhumarsa da sace-sace. Wannan babban dalili yasa ya ɓata mata rai a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ta yi duk abin da za ta iya a matsayinta na uwa na ta ga cewa wannan yaro ya bar waɗannan munanan ɗabi'u, lalatattun halaye, ya zama ɗan kirki irin yadda kowace uwa take so ta ga ɗanta. Abin ya ci tara ya gagara. Yana daga cikin dalilai waɗanda suka sanya ita wannan mahaifiya ta ɗauko wannan yaro ta kawo shi ofishin hukumar Hizba a ƙarƙashin unit ɗinmu na rehabilitation. Muna da rehabilitation unit, unit ne wanda ake kawo mana yara kangararru, ko kuma hukumar Hizba ta kamo yara kangararru. Ba mu aji mutum a wannan unit na rehabilitation sai da consent na iyayen shi. Ko da mu muka kamo shi, sai mun nemo iyaye mu ba su shawarar cewa wannan yaro ya kamata ya zauna under rehabilitation unit na Hizba, saboda muna sa ran abubuwan da za a yi mashi na gyara kwakwalwar shi da gyara tunanin shi ya sa ya bar waɗancan munanan ɗabi'u. Wannan bayanin da muka yi da mahaifiyarsa kenan, muka gaya mata wannan, kuma ce dama dalilin da yasa ta kawo shi kenan. Aka zo aka kawo wannan yaro, wanda insha Allahu ta'ala zan haɗa muku attaching ɗin bidiyon shi a wannan bidiyon nawa, wanda za ku ga inda yake bayani da kan shi dalilin kawo shi ofishin Hizba, an kawo shi ne saboda yana shaye-shaye da sace-sace. Da bakin shi ya faɗi wannan. So kun ga ya zo ya ce kuma wai ya zauna Hizba ne saboda ya zama Kirista, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Hukumar Hizba ba ma tsare Kiristoci. Hukumar Hizba ba ma aje Kirista sai idan an kamo shi a wurin laifi, shi ma kuma muna neman pastors ɗinsu ko iyayensu su ma, kamar yadda tsarin Hizba yake, duk wani mai laifi Hizba na ƙoƙarin ta haɗa shi da iyayensa ne. Mu mai da shi zuwa ga iyayensa, mu ja mashi kunne, mu rubuta yarjejeniya mu da shi ya bar wannan aikin laifin, saboda al'umma ta zauna lafiya, shi ma ya zauna lafiya. Wannan shine abin da ya faru da wannan yaro. Ya zauna ƙarƙashin kulawar Hizba a under rehabilitation center, ba ma'aikaci ba a matsayin shi na mai laifi, ba ma'aikaci ba a matsayin shi na wanda aka kawo yana shaye-shaye yana kuma sace-sace. Wannan shine dalilin kawo shi nan. Ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala na shaye-shaye, ya samu lalacewar tunani. Wannan yasa iyayen shi suka ɗauko shi suka kawo shi. Kuma da bakin shi ya faɗa, iyayen shi na zuwa nan lokaci bayan lokaci suna ganin shi, har sai da muka fahimci cewa wannan yaro alamu na gwada cewa ya natsu, ya shiryu. Kuma muka tattauna da shi lokaci bayan lokaci, har yana zuwa masallaci a yi sallah da shi, domin a under rehabilitation ɗin da yake ana koya masu karatu, ana masu nasihohi, ana jan hankalinsu na nuna masu illar abin da suke yi a rayuwarsu su, da kuma illar abin a community ɗin da suke rayuwa, da kuma haɗarin gaba a future ɗin rayuwarsu. Wannan yasa yaron ya ce mana ya tuba. Dalilin da yasa muka nemi mahaifiyarsa, muka ce to mu sake reuniting ɗin shi da family ɗinsa. Muka sallame shi ya koma wurin babarsa. A nan ko a can abin da ya faru ya faru, Ba abin da za mu gani sai muka tsinci bidiyo yana cewa shi ya koma Kirista, kuma wai dalilin haka ne ya sa muka aje shi a hukumar Hizba. Wallahi al'azim ba gaskiya ba ne. Bai zo mana nan a matsayin Kirista ba, ya zo mana nan a matsayin mashayi, ya zo mana nan a matsayin mai sace-sace da iyaye suka kawo shi. Muka tsare shi a under rehabilitation ɗinmu, kuma cikin yarda Allah mu mun sa shi wannan rehabilitation, muna kyautata zaton ya gyaru, dan abin da ya tabbatar mana kenan. So idan ya koma Kirista, ya koma ne bayan ya rabu da hukumar Hizba. Ina sanar ma general public cewa wannan yaro bai da alaka da hukumar Hizba ta aiki kamar yadda ya ikirari, da ya kirayi sunana ko kuma ya kirayi sunan mataimakina DCG Muhammad Shisu. Ba shi da alaka da wannan yaron a alaka ta aiki. A'a, ya zauna a ƙarƙashinmu ne a matsayin wanda aka kawo don rehabilitation. Wannan shine abin da ya kamata al'umma su fahimta. A karo na biyu ko ɓangare na biyu, tarihi ba bakon abu ba ne. Shi wancan Mamman Mamman wanda yake ikirari na cewa wannan yaro ya zama Kirista ne yasa aka yi mashi wannan, kuma yake ƙoƙarin haɗa alaƙar yaron da gwamna, ko wannan alaƙar ta zama kamar wani abin da duniya za ta kalla. Ɗan uwa, mu musulmai ba bakon abu ba ne a wurinmu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda muna da yaƙinin ya fi kowa, shugaba ne adili, babu mai matsayinsa, babu mai darajarsa, ba a taɓa mai kima irin tashi ba. Kai, ba ma haka ba, tun da Allah ya halitta babu wanda yake so kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A cikin ‘yan uwan shi, ‘yan uwan babansa wanda suke da alaka direct cousins da shi, waɗannan mutanen akwai waɗanda suke ba mutanen kirki ba ne. Daga cikinsu akwai Abu Lahabi, wanda har Allah ya saukar da aya tabbat ya da Abu Lahabin. Abu Lahabi, ku je ku bincika da shi da baban Annabi yaya suke. Akwai Abu Jahal. Abu Jahal, ku je ku bincika a tarihi yaya alaƙar shi da baban manzon Allah. Ya yan uwa, wannan ba wani bakon abu ba ne. Wai dan mutum ya zama Kirista ko ya zama mutumin da ba na kirki ba, bai cutar da mutanen kirkin da suke a cikin family ɗin shi. Kasancewar shi ya koma Kirista bai ƙari mai girma gwamna da wani abu ba, a daidai lokacin da kuma bai cutar da shi da wani abu ba. A cikin 'ya'yan annabawan Allah akwai waɗanda suke mutanen banza. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ji yadda aka gaya mana yaya mahaifin shi yake, direct father ɗin shi, menene sana'arsa, me yake yi. Annabi Lut alaihi salatu wassalam, matarsan da yake zaune da ita a matsayin matar aure, a tarihi yaya take? Mutum ne kirki ce? Ba mutum ne kirki ba ce. Wannan ya cutar da Annabi Lut? Bai cuta mishi da komi ba. Fir'auna da ƙeƙashewar zuciyarsa da rashin imaninsa, matar shi da take ƙarƙashinsa mutum ne kirki ce. Kirkin wannan matar ya amfani Fir'auna? Rashin imanin Fir'auna ya cutar da ita? Ya kamata general public ya fahimta, shi Mamman Mamman da yake ƙoƙarin ya zuzuta wannan abu, yake ganin kamar wani abu ne wanda za a cutar da wani da shi, wallahi wannan kawai watakan gidadanci ne da rashin fahimtar inda aka dosa irin nashi. Amma duk wani wayayyen mutum a addini, duk wani wayayye a tarihi, a zamantakewa, ya sani cewa la taziru waziratan wizra ukhra. Kasance wannan kiristan, yaron ya koma Kirista, ba cutar da har mahaifansa bai cutar da su ba. Mahaifin shi da yake ƙoƙarin alakanta shi da su, wanda su din ne kila mahaɗarsu da mai girma gwamna, su din ma da suka haife shi bai cutar da su ba. Dan ga Annabi Lut, matar shi da 'ya'yan shi da suka lalace, bai cutar da shi da komi ba, bai hana alakar shi da Allah ta ci gaba ta ɗore ba. Fir'auna da ya birkice ya firgice, cutarwar shi shi a karan kanshi ta tsaya, bai cutar da matar shi da take da imani ba. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah cikin duk abin da za mu faɗa, kuma mu sani cewa in kana ƙoƙarin ka ɓata wasu ne da wata manufa irin taka, to babu shakka Allah na kare bayin Allah da suka mai da al'amarinsu zuwa gare shi. Shi Mamman Mamman da yake ta ƙoƙarin kambama wannan maganar, yake son ya mai da ita wani abu, ya juya ta zuwa ga wani abu, to ya sani cewa ba abin da zai iya yi ma addinin Allah, ba abin da zai iya ma addinin Allah. Kuma Mamman Mamman shine sunansa, ba Muhammad Muhammad ba. Wannan shine sunan shi da aka san shi da shi. Ya koma can community din shi, a koma inda ya fito, Mamman Mamman sunan shi, ba Muhammad Muhammad da yake ikirari ba. Ƙarya yake yi. So mutumin da ke ƙaryar suna, ai ba abun mamaki ba ne dan yayi ma wani ƙarya.
Saboda haka shi ya sani cewa in ya yaudari yaron ko kuma yaron ya yaudare shi, ɗayan biyu, yana wani na yaudara wani shi da yaron. Imma dai shi wannan yaro yana yaudara ka kai Mamman Mamman, ko kuma kai Mamman Mamman kana yaudara wannan yaro. Amma ina tabbatar maka da cewa komawar shi Christianity da ya ce shi ya zama Kirista bai ragi iyayen shi ma da suka haife shi da komi ba, a daidai lokacin da ballantana ya cutar da wani wanda alaka ce ta kakanni ta haɗa shi da shi. Kuma ba wannan ne abu na farko ba addinin a ainihin tarihi na cewa ga wani mutum wanda ba na kirki ba ya fito a tsatsan mutanen kirki. Allah ta'ala ya ga mana yukhrujul hayya min al mayyit wa yukhrujul mayyita min al hayy. So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu kuma ya ɗora mu akan daidai. Shi ma wannan yaro muna fatar Allah ta'ala ya ganar da shi gaskiyar kuma mai doshi akan gaskiya. Wannan bai gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma wannan shine hakikanin abin da ya faru wanda nake son al'umma su sani. Kuma insha Allah ta'ala za mu yi attaching video wanda ke gwada wannan abu da wannan yaro ya faɗa da bakinsa na cewa ya zama Kirista shi yasa muka tsare shi ba gaskiya ba ne. Ya faɗi da bakin shi lokacin da aka kawo shi abin da ya sa ya zo nan wurin yana shaye-shaye, yana sace-sace. Wannan shine dalilin kawo shi Hizba ainihin a rehabilitation unit. Kuma cikin yadda Allah ya yi wannan watannin da muka kyautata zaton ya gyaru, sannan muka sake reuniting ɗin shi da family ɗinsa. Daga can ne abin da ya faru ya faru. Amma hukumar Hizba ta jihar Katsina ko kuma ni Abu Ammar da ya kira sunana, ba ni da alaka da shi ta kusa ko ta nesa in ba wannan rehabilitation da ya zauna a ƙarƙashin hukumar Hizba ba. Wannan shine ainihin bayani na gaskiya. A ɓacin suna da ya yi ma hukumar Hizba da yake ƙoƙarin ya yi, ko kuma ɓacin suna da yake ƙoƙarin ya yi ma Abu Ammar, ni kwamandan Hizba na jihar Katsina, ba zai iya ɓata mana suna ba. Kuma wannan abin da ya yi bai rage mu da komi ba. Shi yasa dai mun yi haka ne ma general public cewa don su fahimci cewa abin da ya faɗa ƙarya ya yi. Ba ma'aikacin hukumar Hizba ba ne, ya zauna ƙarƙashin Hizba ne a matsayin rehabilitation. Wannan shine dalili da yasa har ma muka bayani. Amma da kiran sunan mu yayi can ya ce an kawo shi rehabilitation, ya zauna under rehabilitation, da ba za mu yi da martani ba, ba za mu ce komi ba, dan ya zama Kirista, ba mu da alaka da wannan. Amma tunda ya ambaci sunan mu a matsayin yayi aiki ƙarƙashin Abu Ammar a hukumar Hizba, har shi wancan Mamman Mamman ke cewa Hizba Katsina, to kaga yana ƙoƙarin ya juya abin ya zama wani abu. To muna kira ga shi Mamman Mamman cewa ya kiyaye harshensa cikin furta maganganu dangane da abin da suka shafi al'umma ko kuma hukumomi, domin doka bata ba shi dama ya wannan ba. Dukkan mu muna rayuwa ƙarƙashin doka ta wannan ƙasa. Ya kiyaye kar ya ja abin da zai iya haifar da tashin tashina a nan gaba. Muna fatan Allah ta'ala ya tsare mu ya ba mu zaman lafiya. Sannan shi wannan yaro, kasancewar shi ya koma Kirista, hukumar Hizba ta Katsina ba ta da alaka da wannan, in dai ba iyayen shi ne suka kawo mana korafi cewa gashi yayi wani abu ba. Komawar shi Kiristoci, yanzu iyayen shi ke da haƙƙi a kansa. In sun so su je su neme shi su bi haƙƙin su na haihuwa, haƙƙin reno, haƙƙi da Allah ɗora nasu nashi a kansu da nasu a kan shi, suna iya bi, wannan shari'a ta ba su dama. Ina fata an fahimta. Amma mu hukumar Hizba ba mu da alaka da wannan, kuma ba ruwanmu da abin da ya shafe shi. Can abin da ya yi na ƙoƙarin watakan dentin hukumar Hizba da alakanta kan shi da ita da cewa dan ya zama Kirista muka tsare shi, wannan abun ba gaskiya ba ne, ƙarya ne ya faɗa, son zuciyarsa ne. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya ƙara shirya mana zuri'ar mu baki ɗaya, ya kuma kare mu daga faɗawa cikin irin wannan talalabiya, ya tsare mana imanin mu, ya ɗaukaka addinin mu, ya kare mana duk wanda yake ƙoƙarin kare addininsa da kuma al'ummar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.